Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmad Dauda, muƙaddashin sarkin zangon kasuwar shanu ta Wudil.
To ita wannan kara ta Wudil fa gaskiya ta shahara. Domin mu dai a Kano ta Kudu bana ce daga ƙananan hukumomin Gaya, Wudil ta kai Albasu, Ajingi da Garko da ina ne, daga nan dai har kusan in ce bakin boda, ba mu da wata kara fa da ta shahara ta yi suna a wannan yanki irin karar Wudil ɗin nan. Zuwa yanzu wanne nasarori kuka samu a wannan kara?
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai muna gode wa Allah da irin albarka da ya ba mu ta wannan kasuwa ta mai albarka. Kuma mun samu nasarori da yawa da muka samu zuwan mu shugabancin wannan kasuwa a matsayinmu na matasa. A na farko mun samu farko zaman lafiya da tsaro da kuma yalwar arziki, wacce abin alfaharin shi ne ba iyakacin shanun da ake kawowa ta Kano ta Kudu ba, shanu da ko'ina ana kawo su wannan kasuwa, kamar Chadi, kamar irin su wannan ƙasar da ake Jos, Kamaru, Adamawa, Maiduguri, Yobe, har daga Sokoto ana kawo mana shanu wannan kasuwa ta.
Kamaru kenan. To. To ni a nan na yi sakandare shekara 30 da wani abu baya, na ga karar nan fa ta canza muni. Na ga da dai kawai sai dai a ce ranar Juma'a ake lodi, amma na ga yanzu hada-hada ake, a yi Juma'a, a yi Asabar, a yi Alhamis ma kafin Juma'ar. Takamaimai yaushe ne kuke lodi ne ni?
A koyaushe ma muna lodi, koyaushe ma ana lodin saniya. A majority baƙin sukan iya shigowa ranar Laraba, Alhamis ke sauka, wasu kuma ranar kasuwa. Amma kuma da yake akwai ana kiwon shanu irin na nama a nan, wanda ga cikin ga ƙauyukan Wudil gashi nan za ga shanu ba za su irgu ba bila adadin, wanda koyaushe kowace rana ana loda saniya a ƙaramar hukumar Wudil zuwa ko'ina a sassan Najeriya.
Yanzu kamar a sati kuna loda saniya tirela nawa?
To alhamdulillah, da yake yanzu abin ya ɗan ja baya saboda yanayi na gona, za ga dukkan mutanen ƙauye sun koma gona, wasu suna ɗan riƙe shanun wajen yi musu aiki, idan sun kammala aikin gona sukan dawo. Kamar idan lokaci aka ce daga watan 10 zuwa watan 11, watan 12 har zuwa watan da muke ciki yanzu, kaga kamar shekara ta zagayo kenan. Aƙalla muna iya mota 100 har 150.
A wata ko a mako?
A duk mako.
Wane mutum? To amma waɗannan nasarori, wannan ci gaba da aka samu mai nasara, mai ɗauke da nasara, yanzu wanne ƙalubale kuke fuskanta a tashar? Ya kamata a ce karan nan ta zama kamar ta zamani ko?
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda abin da bamu taɓa samu ko mun gani ba, wacce wannan shugabanci na ƙasa na Bola Ahmed Tinubu ya turo minista musamman ranar Juma'a ya zo daga wannan kasuwa domin a kawo mana ci gaba da kuma kawo ta zama ta zamani. Da ranar Juma'an nan ta gabata minista ya zo, kwamishina ya zo, ya duba kasuwa, ya ga kuma matsalolin da muke da shi, kuma mun gaya masa kuma ya karɓa, ya mana alƙawarin insha Allah za a kai ga shugaban ƙasa zai ga kasuwan nan, sannan ya ga kuma matsalolin da suke ciki da kuma abin da ya dace a yi mana a wannan kasuwa.
Kamar takamaimai shi minista wanne ɓangare ya ce zai fi baku kulawa?
Musamman wajen kiwo, za a ba da kula a wajen masu kiwon shanu su nama. Za a kawo abin ya zama na zamani, maimakon a dinga ɗaukar shanun daga nan ana kai su kudu, naman su yana raguwa. To za a kawo mana ci gaba wanda a nan za a yi wajen gidan mayankarsu, komai a nan za a yi sai dai a fitar da naman.
Kenan za a baku irin motar nan mai na'urar sanyaya nama da naman zai je a ƙanƙara?
Insha Allah, kamar handa suka faɗa mana haka suka gaya mana, insha Allah za a yi.
Ku kuna kallon hakan a matsayin wani mataki na ci gaba?
A sosai ma da gaske, wannan ai ci gaba ne sosai, maimakon abin da za ka ɗauka kai da kanka za a zo har inda kake a siya, ai ci gaba ne.
Yanzu misali idan saniyarka za ta yi kilo 50 a nauyi na nama, aka yanka ta nan aka sa a cikin wannan na'urar sanyaya, na'ura mai ɗauke da sanyaya nama ɗin da zai zama ƙanƙara. Misali in za ta yi kilo 50, idan kuma aka ɗauke ta a mota kwangwaro aka ɗora aka kai ta can, za ta yi kilo nawa kenan?
Aƙalla sai ka samu kilo wajen 5 ya sauka a jikinta ko 10.
Me zai jawo wannan saukar?
Wannan saukar kaga rashin kawo wannan ci gaban shine zai sa ta sauka, amma a nan za a yanka ta da ruwanta.
Kaga naman ta za ka ci riba ma.
To wato saboda wahalar da za ta sha a hanya.
Wahalar da za ta sha shine zai sa naman ta zai sauka.
Haka ne. To mu kalli irin ƙungiyoyi masu zaman kansu ɗin nan, za a ga ta kowace fuska, musamman ma ta wannan ɓangaren kasuwa ta sayar da naman dabbobi ko in ce sai ta sayar da dabbobi. Kun taɓa samun wata natija ko ci gaba daga ƙungiyoyi masu zaman kansu ko a karan nan ta Wudil?
Eh, misali kamar ba da jari ko kuma wasu gudunmuwa haka.
Eh, ba da jarin ko wasu gine-gine da za a sake sabunta wannan kara ɗin.
Eh, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai NGOs a ɓangaren L-PRES sun zo wannan ofis ɗin da kaga muna shirin ma a ciki, su suka gina mana.
Wannan sabon ofis ɗin?
Eh, sun gina mana ofis ɗin sarkin kasuwa, sun yi mana toilet guda biyu, sun zo ga wannan shi ofis ɗin da suka gina. Sannan kuma yanzu ma sun zo sun ce akwai wasu ayyukan da za su zo su yi. Amma shi aiki in baka gan shi ba dai, sai ka ce kana sauraro. Amma alhamdulillah, wannan zahiri ne, ga na a zaune a ciki muna shiga da kai.
Hausawa kan ce kowa ya sha inuwar gemu ba kamar maƙogwaro ba ko? To.